Su zo suna faɗin abin da ya faru. Ka kafa ka ce ai ƙarya suke, su zo da bidiyo. Yanzu dan Allah, har kana da hankali da tunanin ɗaukar bidiyo lokacin da malaminka yake cikin wani yanayi na rashin lafiya, dan Allah? Amma ka rufe ido, ka ringa cewa ai a zo da bidiyo, ƙarya ake, a nuna. Ka ringa zaginsa, kana ci masa mutunci, ka ringa aibata shi, ka ringa ƙoƙarin kai shi wuta. Shehunanka suna jin daɗi, wawayenku suna jin daɗi, kuna cikin annashuwa. Duk ɗariƙa ba wanda ya fito ya ce ma a'a, wannan abin da kake ba tsarin musulunci ba ne, daɗi suke ji. Ba wanda aka samu mai hankali daga cikinku da ya fito ya tsawatar. Munna ma kuke yi. Sai gashi yanzu mahaifiyarka ta rasu. Kai ba karatu kai ba, ballantana a ce karatu kai aka zage ta. Irin yaren da kai shi aka yi mata. Ka duba ka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yanda ya faɗi muhimmancin mahaifiya. Wani mutum ya zo ya tambaye shi, ya ce, ya ma'aikin Allah, wane ne mafi cancanta cikin mutane gurin kyautatawa na zamantakewa ta da shi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mahaifiyarka. Mutumin nan ya ƙara cewa sannan wa? Ya ƙara cewa mahaifiyarka. Ya ƙara ce masa sannan wa? Ya ce mahaifiyarka. Sai da ya faɗi mahaifiya su uku, sannan ya ce mahaifi. Tun daga ɗaukar ciki, cikin damuwa take da rashin lafiya da larura, ta zuwa haihuwa akan gada take, lahira ko duniya, ta ƙetare, ta haifa cikin shayarwa take da tarbiyya haka girma. Amma ka zo kai tashanci, a yi mata tashanci. Ina ranar haihuwa na irin wannan, dan Allah? Kai ba karatu kai ba, ballantana a ce karatu kai ko ka faɗi wani abu na ilimi, sai aka zo aka faɗi wani mummunan abu a kanta, sai a ce wannan ai ta ci riba. A'a, irin yaren da kai ne aka yi mata. Dan Allah, ina asarar da ta wuce wannan, dan Allah? Wallahi na tabbata ko zina ta ta haife ka, wannan zafin haihuwar da ta sha, kayi abin da za a raga mata, dan Allah. Ballantana kuma kana da mahaifi, ɗa ne kai na halal, haka muke tsammani. Amma ka zo ka janyo a ringa kafe ta, ana faɗin miyagun abubuwa game da ita, dan Allah. Irin wa'annan ba gwara kayi barin su ba, dan Allah. Kuma aka rasa wani mai hankali, wani mai tunani, wani wanda ya san abin da ya kamata da zai fito ya tsawatar lokacin da kai aka rasa. Sai yanzu dai ana cewa akwai alamu na munafunci, su prof za su fito yanzu, saboda ya kewaye kan mahaifiyar ɗaya daga cikin yaransu da za su fito su ringa bai dace ba. Amma lokacin da kai a can yana ji, shi ya dace. To mu da yake addini muke bi kuma sunna muke bi kuma manhaji na wahayi muke kai, muna kira ga masu son ahli sunna 'yan TikTok da su daina irin wannan abu, su tuna mahaifiyarka ba ita ta yi abin da kai ba.
Mahaifiyarka ma ba mu san irin wani aiki take ba. Kai ko mun san irin aikin da take, ba haƙƙinmu ba ne mu kai ta wuta. Haƙƙi ne na Allah. Alal aƙal abin da za ka iya, in ba za ka yi mata addu'a ba, ja bakinka kai shiru. Shine tarbiyyar musulunci. Amma cewa tana wuta, haƙƙin Allah ne wannan. Ya saba manhajin Ahlus sunna. Cewa yanzu tana cikin azaba, haƙƙi ne na Allah. Ya saba manhajin Ahlus sunna. Shi yasa kada dan sun kauce, su ba su da manhaji ai. Su ba su da tsari ai. Su ba addini suke kai ba ai. Kai kuma Ahlus sunna kuma mai son sunna, kai akan addini kake, tsarin wahayi kake kai. Yasa kakkabi, nasihan mu kenan, kakkabi. Mun san akwai damuwa lokacin da shi yayi nasa, har ya ringa ai bidiyo. Wa'insu ƴan uwa sun ga yanayin da malam ya rasu. Lamari ne mai kyau, suka fito suna gaya masoya don su farin ciki, don su rage musu wannan raɗaɗin, su yi zato na alkhairi ga malaminsu. Amma a lokacin ka fito kana ƙarya suke su nuna bidiyo, kana faɗin miyagun abubuwa wanda ƙetare iyakar Allah kake a wannan lokacin. Sai gashi kai ma mahaifiyarka ta rasu. Shi yasa aka ce ba a nan mutuwa. Yau a gidan wa'insu aka yi, gobe a gidanku za a yi. Kuma kai sai Allah ya jarrabe ka da mafi ciwo mahaifiya, mafi ciwo mahaifiya, mafi damuwa mahaifiya. Dan Allah yanzu menene amfaninka? Dan Allah ka janyo mata kalamai miyagu, inda yanzu za a tashe ta a haska mata irin abin da ka janyo mata, Allah ba za ta yi alfahari da kai ba. Dan ba karatu kai ba, irin yaran kai aka yi mata. Inda karatu kai ta yi alfahari, eh, ba a kan ta farau ba. Wa'insu ma sun yi karatun an zage su, haka an zagi annabawa, an yi kaza. To inda a ce irin aikin annabawa kai, amma irin aikin shaidanu kai, sai kuma aka yi mata irin aikin shaidanin. To duk da cewa in mutum ya ma abu, kana da dama karama daidai da yanda ya ma, amma sai dai mu ahli sunna muna da iyaka. Da haka ƴan uwa masoya sunna, dan yanda na ji daɗi ba malaman sunna ne suka yi ba, ba kuma ɗaliban sunna ba, ƴan TikTok ka haɗu da su. Da haka muna kira da ƴan TikTok su sani cewa mahaifiyar wannan wanda ya abin da ya a baya ba ita ta yi mana ba, kuma ko da ita ta yi mana, to mu tsarin wahayi da muke kai ya hana mu mu ma mu yi wannan abin. Da haka da Allah ƴan uwa, idan ba za a iya mata addu'a ba, dan Allah a ja baki a shiru. Amma ko Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ko tana wuta ko tana kaza, wannan duk bai kamata ba dan Allah. Duk da cewa na san kun shiga damuwa ne, amma ku yi haƙuri. Mu so muke a fahimci sunna ai, ko ta nan mai hankali ya gane waɗanda suke kan addini ai, ko ta nan. Kaga ai lokacin da shi yake wa malaman mu ai daɗi shehunansa suke ji, munna suke yi. To amma mu gashi yanzu mun fito muna a'a, a tsaya kan addini. Kaga wanda yake gefe ya sa hankalinsa ya gane su waye suke kan musulunci. Yasa da Allah a daina, nasiha ce. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.